يا ناصر الكبري، يا ناصر الكبري، يا ناصر الكبري، يا ناصر الكبري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. يا الذي خصصته بمآسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أيها السادة والأحبة، مشايخي، علمائي، إخواني، أحبتي في الله، مني إليكم أزكى التحية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما قيل لا يؤتى في المدينة والإمام مالك حاضر. اليوم كنا في داخل بيت مولانا شيخ مالك كبرة، لا بد أن نستأذن من حضرة شيخنا. بفضلكم يا مولانا. A gurguje ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga maulanmu da shugabanmu, abun riƙonmu, Maulana Al-Khalifa Sheikh Qaribullah, da kuma sauran shehinnai da malamanmu da suke zaune, Maulana Dr. Malam Nuraini, wa ila sahir jillasu kullu. Wannan dama da an ka bani na zantar da ɗan abin da ba za a rasa ba, ni dai na tambayi lokaci, kada a ce kuma zaƙin zance ya ɗauke ni kuma na kasa taka birki. Gwanda a bani lokaci ko? Malam Maso Kano, 40 bai yawa ba. Alhamdulillah, Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Can yana cewa ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Can kuma yana cewa wattabi'u sabila man anaba ilayya. Duk wayannan ayoyi nuni suke da ishara ga subatis salihin. Babu wanda ya fanci Qur'ani kamar manzon Allah. A cikin hadisai akwai maganganu da dama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmanci zama da bayan Allah na gari. Na tuno da wani hadisi da yake cewa kullu mar'i ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man za yukhallil. Can kuma yana cewa masalul mumin man iza ra'ahu zakaraka Allah ta'ala. Yin abota da bayan Allah, zama da su, neman albarkarsu, ganima ce babba, ba mai rabauta da ita sai wanda Allah ya nufi da alheri.
مولانا وقدوتنا وجسر بركتنا ودليل سعادتنا، عامل اللواء الصوفية والشريعة والحقيقة، فريد عصره وغوث زمانه، قطب الفريد، سمي زكو بين العلماء وضرغام بين الأصفياء، الشيخ محمد ناصر الدين الكبري. Allah ya nufe ni da albarka zuwa wannan gidan yau shekara 40 cif nake zuwa wannan gidan. Kuma ranar da na zo aka bani lazimi da hannunsa mai albarka na karɓa. Kuma takardar da aka bani na shaida, alhamdulillah, wanda ya kawo mini na cika, aka sa mini hannu, gashi ya shigo, a Dr. Ibrahim Matabuli. Shi ya ba mu fam a ranar bayan an ba mu lazimi, ya mana bayanin yadda za mu riƙa yin lazimi. Takardar tana nan a gidana. Gudunmawa da Maulana ya bayar a wajen yaɗa ɗarikar Ƙadiriya a kudu, sai na raba su kaman gida uku. Na farko, Maulana Malam Kabara radiyallahu ta'ala anhu ya yi amfani cikin dama da Allah ya bashi na saduwa da manyan-manyan malamai na kudancin Najeriya. Akwai waɗanda ta fuskar almajirci suka zo masa da ita. Akwai waɗanda ta fuskar suluki suka zo masa da ita. Akwai waɗanda kuma ta fuskar ƙaruwa ta neman ilimi suka zo masa da ita. Duk waɗannan fuskoki guda uku, Malam ya yi amfani da su wajen yaɗa ɗarikar Ƙadiriya. Mutanen kudu, musamman mutanen Yarbawa, suna da al'adu iri-iri, kuma suna da manufa iri-iri. Zama da su, fahimtarsu, ribato su, sai wanda Allah ya baiwa ƙurewar haƙuri da kuma juriya. Maulana radiyallahu ta'ala anhu ya yi amfani da wasu ɗabi'u wanda ba wanda yake da ƙarfin yin amfani da wannan dama sai zaɓaɓɓe. Na farko, har Allah ya karɓi ransa yana hulɗatayya da mutanenmu na kudu, ba ruwansa da abin da yake gabanka, in baka nemi shawararsa ba ko ka zantar masa da zancen. Sai abin da ka zo masa da ita zai maka magana a kansu. Da abin da ake yana gani amma ba zai magana ba, In ba an zo masa da magana ba. Na biyu, duk abin da mutum zai aikata na kuskure, Maulana radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ba shi juriya na kau da kai da kuma yafiya. Na uku, baya bincikar sirrin mutane. Duk wanda Allah ya haɗa shi da su, tafiya yake da su bi mau'izatil asana wa ala basiratin. Ban taɓa ji a rayuwarsa yana magana ya kama sunan mutum ba, wani ya aikata kaza, wani ya yi laifi kaza, ban taɓa ji ba duk tsawon rayuwarsa. Kuma duk ana yi kuma yana gani. Idan abin kuma ya masa yawa, halin bashariya ta ɗauke shi, sai ya ishara a cikin zantuttukarsa. Wannan duk koyi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Yarbawa akwai waɗanda duk iliminka, duk burgewarka, duk azaka da Allah ya baka, in ba ka da kuwatu tasrifi na ka faɗa Allah kuma ya yi, wallahi duk iliminka ba su ɗauke ka malami ba. Ko ka addace mun jidu, a ce duk alfiya guda hudun nan suna kanka, idan aka ce ga wani matsala ya faru ko ga wani damuwa ya sauko, aka zo gare ka ka faɗa Allah, Allah ya ɗauke, ba ka da wannan tasirifin, to watsi za yi da iliminka. Ta wannan damar Maulana Malam Kabara radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya taimaka masa bisa yaɗa ƙadiriyya da ta wannan fuskar. Na tuno akwai wata rana a Abeokuta, shugaban mushrikai kafirai na wannan garin ya ce yana son ya karɓi musulunci, amma yana jin tsoro sauran matsafan sun ce inda ya bar wannan shirka sun ba shi sati guda sai ya mutu. Sai Alifa Olongo, Allah ya ƙara masa gafara, ya kawo zancen gaban malam. Sai Maulana ya ce idan dai yana son musuluncin ya zo a ba shi kalma. Aka ba shi kalmatin tauhidi, da ya karɓa can jimawa bai ga an yi masa wani abin ba, sai ta da zancen ya ce ai ga sharaɗin zantuttuka da ya gabatar. Sai malam ya dariya, sai sarkin yaki ya taso, sai kwaɓe alkyabbarsa, sai ya ce a sa masa. Da an ka sa masa, sai malam ya ce da shi, to idan kafin sati guda ka mutu, to kenan musulunci ba ta da gata. Wannan bawan Allah, ina jin a lokacin ya yi shekara 90 ko da ɗaya ne ko da biyu, sai da Allah ya ƙara masa shekaru wajen 17 kafin Allah ya kawo ajalinsa. To ire-iren ɗin wannan abebaɗan sun faffaru tare da Maulana Malam Kabara. Ta sanadiyar wannan mutane ba su da dama, Allah ya ribato su cikin ƙadiriya. Fuska ta biyu, akwai malamai masu ji da kansu, su kuma alfaharinsu ilimi, suna ganin sun gogu, kuma Allah ya taimaka musu, ya fifita su akan masana na wannan zamanin, kuma gani suke ba za su risina kowa ba saboda matsayin da Allah ya ajiye su. Da malam ya riƙa zuwa yana yaɗa manufa a lokutan maulidai da saurarrakinsu, gogayyarsu da malam su zo taro ko kuma a ce an tafi maukibi, an biya gidan malami wane, gidan malam wane, gidan malam wane, yadda ake ɗin nan. Zama wani zaman minti 5 kaɗai za a yi da shi, a yi munajaci da shi na ɗan lokaci kaɗan na ilimi. Daga nan Allah zai tsinkayo masa cewa kada hallasa hatahu baharan lasa ilala. Akwai malamai da dama wanda suke saboda goguwan malam da kuma yawan fasa'arsa na ilimi da larabci, Allah ya ribato su cikin ƙadiriya. Fuska ta uku, akwai malamai wanda suke son su karɓi sufanci ko kuma ɗarika ko kuma laziminta, amma su ba su ga wanda yake sufanci a aikace ba, tunda sun karanta littattafai da dama, amma suna son su ga wannan sufancin a aikace. Cikin taimakon Ubangiji da Allah ya kawo malam, cikin maganganunsa, cikin harkoki da Allah ya haɗa shi da su, zama da suka yi da shi da saurarrakinsu, suna kallon ɗabi'arsa da alayensa da kuma mu'amularsa da mutane. Akwai wanda malam ya ribato su cikin manyan malamai da ɗabi'arsa da halayyarsa, ba tallan ƙadiriya ya musu ba, gani suka yi sufancin a aikace. Saboda wannan Allah ya sanadiyar shigowarsu ƙadiriya. Sai magana ta gaba, Maulana Malam Kabara radiyallahu ta'ala anhu, cikin abubuwan da Allah ya bashi na yaɗa ƙadiriya shine assasa maulidai. Ya assasa maulidi na farko a garin Ilori. Ina jin maulidin yau idan za a buga lissafi ya kusa shekara 60 da wani abu ko kuma zuwa 70, tunda yana zuwa ba fi mutum 5 ba An ka kai 10, an ka kai 20, har kowa da kowa ya zuwa. Wannan taron maulidi na Ilori, Allah ya taimaka masa da yaɗa manufar Ƙadiriyya. Irin ilimai da karatu da yake bayarwa a filin maulidin, Allah ya ba da taimako, mutane da dama sun karɓi Ƙadiriyya. Da fuskar maulidi, assasa maulidi, Allah ya ba shi dama ya hassasa majalisin maulidi na biyu a garin Abeokuta, gidan Alifa Olango, Allah ya ƙara masa rahama. Wannan maulidin Allah ya taimaka ƙwarai da gaske. Malam ya yaɗa Ƙadiriyya da manufar Ƙadiriyya, an samu muridai ba su da iyaka wajen assasa wannan maulidin. Sannan kuma ya hassasa Isra'i wal Mi'raj a garinmu Legas, ita ma ta kusan cimma shekara 50 da hassasawa. Ya hassasa zaman Ijiratun Rasul a garin Ibadan, gidan Alfa Najmuddin al-Kubra, Allah ya ƙara masa yadda. Waɗannan maulidan da majalisin su ne ginshiƙan zama da suka haɓaka tarayya na zaman Ƙadiriyya, musamman a ƙasar Yarbawa. Ta sanadiyar wannan maulidan, Allah ya dinga haɗa malam da manyan-manyan malamai na ƙasar Yarbawa, kuma ta nan aka dinga shigar da shi garuruwa daban-daban, irin su Iseyin, irin su Ofa, da wasu garuruwan ma wanda daga baya muka sami labari, wasu kuma ba mu sami labari ba, amma na je na ga hoto da malam ya ɗauka sanda ya je garin. Wasu tun ba a haife mu ba, wasu kuma muna goyon zani a lokacin. Ta sanadiyar hassasa wannan majalisai da maulidai, Allah ya taimaka malam ya haɓaka Ƙadiriya, ya yaɗa manufa. Na gaba, inda malam ya samu dama da Allah ya taimaka masa da ita, shine zuwa da littattafansa kudancin Nijeriya, musamman lokacin wa'annan maulidan da wannan majalisan. Idan an zo an yi wa'azi, an yi bayani, malamai da dama sukan koke, su kawo kuka, su ga malam wannan bayanin, wannan bayanin, wannan bayanin, ai ba mu san inda an ka la'azo ta ba, ba mu san inda an ka ciro ta ba. To daga nan malam ya dinga kawo musu rubuce-rubuce, wasu daga hannunsa, wasu kuma daga wasu manyan malaman wanda Allah ya mallaka masa. Da yake akwai bayin Allah cikin malamai masu cewa nahnu ashabu dalilu, ko ba ta ƙarya ba fa. Akwai ashabu dalilu na gaske. Idan ka nuna musu dalilu ɗin, sai istislama ya biyo baya. Akwai wanda kuma ka nuna musu dalilu, in dai ba Bai wafaka da ra'ayinsu ba, kawai girgiza kai za su. Zuwa da littattafansa da littattafan manya-manyan malamai, ya dinga ba da hujjoji da dalilai. Allah ya taimaka ya yaɗa manufar Ƙadiriya ta hannun malam ta wannan dalilin. Sannan zance na gaba shine Maulana Malam Kabara radiyallahu ta'ala anhu ya yi amfani da dama da koyi bisa wannan hadisi na ma'aiki da yake cewa izhad ma fi dunya wallahu yuhibbuk wa zahad ma fi aidin nas wan nasu yuhibbuka. Zama da muka yi tare da malam da kuma tafiye-tafiye da yi, Allah ya sa muna cikin wannan rakiya ko kuma ayari ko kuma masu tarbansa. Malam ya nuna mana lamarinsa lamarin Annabi Sulaiman ne. Ai lokacin da Nana Bilkisu ta ga wasiƙa, ca ta yi, ayyuhal mala'u aftuni fi amri. Kowa ya kawo zantuttukarsa, sai ta ce inni musilatun ilaihim bi hadiyatin. Da aka kawo gaban Annabi Sulaiman, sai ce atumiduna ni bi malin ma atani rabbi khairun mimma atakum. Duk sanda malam zai baro wannan garin ya tafi duk wani majalisi na kudancin Nijeriya, ba mahalukin da malam yake tambaya sisi a hannunsa. Malam baya damuwa da kuɗin wani ko taimakon wani. Duk abokanai na wanda suke sakawa, malam yake sakawa ayari, yana faɗa mini wani zubin ana sauran kwana 2 ko 3 malam zai kirawo su, a ba su kuɗi, ku je kasuwa ku siya abin da za ku yi amfani da shi a hanya. Wani zubin har abinci malam sai ya ɗaura a mota idan za a je wannan tafiya ta gudunmawa, ta taimako da saurarrakinsu. Kuma idan an gama taro, duk kwabbai da silallika da nerori da anka tattaro, aka malam zai tara su wani lokacin ya raba musu ita. Kowa ya shiga kasuwa abin da zai amfani da shi a gida, wanda babu a can ya je ya siyo. Haka malam ya biya ya ƙare rayuwarsa bisa kira saboda Allah. Ta wannan damar, ta gudun duniya, ta nuna mutane ba a damu da abin da yake hannunsu ba, Allah ya sa mutane da dama sun rissana kuma sun karɓi Kadiriya hannu biyu da wannan ɗabi'a. Fa bi misli hadha falyamal al-amilu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.